Sojojin Faransa akalla 50 ne suka tashi daga filin jirgin saman Yamai zuwa gida a wannan Litinin 9 ga watan Oktoba a matsayin rukunin farko na dakaru 1,500 da Faransar ta girke a Nijar tun 2015 da sunan yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Haka kuma tsarin jadawalin ayyukan kwashe dakarun na nunin a wannan Talata ma wani rukunin sojojin zai kama hanya ta ƙasa daga birnin Yamai zuwa jihar Diffa don tsallakawa ƙasar Chadi kafin su shiga ƙasar Cameroon a ƙoƙarin neman gaɓar teku. Abinda ɗaya daga cikin masu hamayya da zaman sojan Faransa a Nijar, Bana Ibrahim, ya ayyana a matsayin wani matakin nasara. Ko da yake a cewarsa kokowa bata ƙare ba.
Alhamdulillah, tun da gwagwarmayar da mun ka soma tun 2 ga watan Septamba, yau an fara cin moriyan gwagwarmayar nan. Amma ban ma daga kawa a cikin gwagwarmayar sai mun ga cikin dakarun nan na ƙarshe ya bar ƙasanmu. Tunda Faransa, kun san, ba ƙasa ba ce da ake iya a yarda ita.
A tsakiyar makon jiya ne kwamandojin sojan Nijar da takwarorinsu na Faransa suka yi mahaɗa a Zinder don shata tsarin jadawali da matakan da za a yi amfani da su wajen gudanar da ayyukan kwashe sojojin na Faransa. Masani akan sha'anin tsaro da diflomasiya Mustapha Abdullahi na gargaɗin mahukunta da ma al'ummar Nijar akan buƙatar nuna halin dattako a tsawon wannan lokaci na ficewar dakarun Faransa.
In ba dan shi ma shugaban ƙasar Faransa ba ya rashin datta'u, da ba ya wannan kace na ce ba tsakanin Nijar da Faransa. To, yayin za su koma, to kasan suna da kayayyaki da yawa, ba duka ba suke iya shiga jirgi. Dole wasu sai sun bi ta teku, sai sun bi Chadi, sannan su bi Duwala. Wasu kayayyakin aikin dole sai sun bi ta teku. To kaga lalle lalle ba ƙaramin aiki ba ne, amma na ga shugaban hafsan soja na Nijar ya ba da wata sanarwa, yana cewa in za su wucewa ka a nemi a jawo wata hitina. Don ka gani sai sun tahi ba da son su ba ne.
Sai dai kuma zuba ido akan dukkan ayyukan da ke da nasaba da wannan al'amari ya zama wajibi, in ji shi.
Ya kamata 'yan ƙasai su zamanto idanuwa, kunnuwa da bakin gwamnati. In sun ga wani abu na sha, ya kamata su ba da labari.
A washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne majalisar CNSP ta sanar da tsinke hulɗar ayyukan soja da Faransa, ta kuma ba ƙasar mulkin mallakan wa'adin wata guda don kwashe dakarunta 1,500 da ke da sansani a birnin Yamai da Walam. Bukatar da shugaba Macron ya yi watsi da ita saboda rashin yarda da halaccin hukumomin ƙasar ta Nijar. Yana mai jaddada cewa shugaba Muhammad Bazoum ne ke da hurumi akan zaman sojan Faransa a Nijar ko ficewarsu kafin ya ba da kai bori ya hau a ƙarshen watan Satumba. Komai na ayyukan kwashe waɗannan sojoji zai kammala kafin ƙarshen watan Disamban 2023 a cewar shugaban ƙasar Faransa.